Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 23. Mama ta ƙara narkewa da kuka tana ɗaga idonta da ya ja, ta kalli Hajiya. Hajiya, Rilwan kashe ni zai yi. Hajiya, makure ni yayi wallahi. Yau babu irin zagin da bai yi min ba. Saboda me? Me kika masa? Wai me ya ɗauki kansa ne? Ko an faɗa masa baiwa aka kawo gidan? Mama ta riƙe ƙafar Hajiya da sauri tana kuka. Hajiya, ki kai na asibiti kar ido na ya tsiyaye. Dukan idon yayi? Wai me kika masa ne? Ta kasa magana sai kuka take sosai tana taɓa jikinta. Kana ganin ta zaka san an doke ta, amma ba irin dukan da ke bayyana jini ko fatar mutum a waje ba. Ma'ana bai fasa mata fata ba, amma ya yi nasarar kumbura mata jiki. Idon kuma ya yi ja sosai saboda kuka da kuma dukan idon da ya yi. Cikin takaici da ɓacin rai Hajiya ta ɗaga wayarta ta kira Yasir, ta faɗa masa halin da ake ciki. Sannan ta riƙe mama, suka fita daga gidan suka nufi asibiti. Duk wata kula da ya kamata a bata, likitoci sun bata. Bayan an yi mata allura suka rubuta mata magani. A asibitin Yasir ya same su, shi ya karɓi takardar maganin ya siyo, sannan suka dawo gida. Zama kawai tai, Yasir bai jira ta huta ba ya fara tambayar ta abin da ya haɗa ta da mijinta. Mama, me ya haɗa ku? Kasa kallonsa tai, balle har ta amsa masa. Ko kaɗan ba ta son ta buɗe dalilin faɗan nasu, domin ta san yadda ransa zai ɓaci idan ta faɗa. Gashi mijin nata ba shi da haƙuri, ba ta san iya inda yamutsin zai kai ba. Ba magana yake miki ba? Hajiya ta sa baki. Hajiya, saɓani ne kawai irin na mata da miji. Saɓani dai, amma sai ya miki wannan duka? Kullum da irin matsalar da ake fama, yanzu kuma abin ya kai ga duka? Ai har da zagin iyaye. Ɗazu da ta kira waya ta ce min wai ya doke ta ya zage ta. Amma yanzu ta kasa faɗar komai. Idan mu biki faɗa mana ba, ai dole shi mahaifin naki ki faɗa masa. Ta sauko daga kan kujerar da take zaune da sauri. Hajiya, dan Allah kar ki faɗa wa Abba. Dan Allah wannan abin ya tsaya iya nan. Yasir ya mata kallon mamaki. Hajiya Kaltuma ta riƙe baki. Yau na ga ikon Allah. Mama, wani irin so kike yi wa bawan Allah nan? Mutum ya cutar da ke amma ki kasa faɗa saboda a ɗaukar miki mataki? Kuma yanzu zaki ce wai ka a faɗa mahaifinki? To idan ya ganki me zaki ce? Zan koma an jima Hajiya. Ba na son Abba ya sani please. Ba na son kowa ya sani. Laifina ne duk abin da ya faru. Amma na miki alƙawarin daga wannan ba za a sake ba. Cikin kuka sosai take magana tana haɗe hannayenta. Kin sha faɗin haka, amma babu wani canji. Gashi nan duk kin bikin rame saboda tashin hankali. Lokacin da kike gida ma kin fi ƙiba. An yi aure don hutu amma hutun ya gagara? Yasir ya miƙe tsaye. Hajiya tana da gaskiya. Akwai abubuwa da yawa da bai zama dole iyaye su ji ba. Kuma tunda har ta faɗi cewar laifinta ne, sai a barta ta gyara. Hajiya Kaltuma ta dube shi. Yasir, ba yau aka saba irin tashin hankalin nan ba. Kuma yanzu tunda ya fara gwada mata da duka, ba raga mata zai ba. Musamman ma idan ya ga an ƙyale shi. To ya za mu yi Hajiya? Kina jin abin da take faɗa da bakinta. Kuma dama kowane gidan aure da irin tashi jarabawa. Wataƙila tatan kenan. Kuma tunda har ba ta son mu ji, sai mu ɗaga mata ƙafa. Mama ta limshe ido hawa yana sauko mata. Ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta. Haka zalika ita kaɗai ta san irin zaman auren da take da mijinta. Abubuwa da yawa takan rufe wa iyayenta da ƙawayenta saboda karan mijinta ya ɓaci. Ta wani ɓangaren kuma tana gudun hakan ya zama salon lalacewar aurenta da mutumin da take jin idan baya tare da ita za ta iya mutuwa. Shikenan, Allah ya kyauta. Idan ya san wata ai bai san wata ba. Zan tashi tsaye da roƙon Allah ya kawo miki kwanciyar hankali a gidan mijinki, kuma za a yi nasara. Hajiya ta faɗa. Ita kanta mama ta san Hajiya na faɗa ne kawai saboda Yasir na zaune a gurin, amma ba roƙon Allah take nufi ba. Yasir ya nufi ɗakinsa, bai daɗe bai sauko ya fice daga gidan gaba ɗaya. Hajiya Kaltuma ta miƙa mama hannu alamar ta dawo kusa da ita. Haka kuwa aka yi. Mama ta bar kujerar da take zaune, ta dawo ta zauna a kusa da Hajiya Kaltume. Sha kuruminki, ko yanzu za mu sake zub da kuɗi, da yarda Allah sai kin mallake shi. Sai na sa an yi masa aikin da sai ya dawo ƙarƙashin ƙafarki yana tsoronki. Yadda nake iya juya mijina a yanzu, haka nake so ke ma ki juya naki mijin. Ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce. Ta share hawayenta, ba don ta gamsu ba, domin sun sha gwada yi, amma shiru, babu abin da ya yi. Sai ya yi kamar zai kama shi, sai kuma ya watse. Ta daga kai ta kalli Kairi, wadda ta shigo rai a ɓace, hannunta riƙe da waya. Ta nufi ‘yar uwarta da sauri hankalinta a tashe. Inna lillahi, mama ji fuskarki. Wani hawayen sake taruwa a idanun mama.
Wai ke ba za ki iya rabuwa da wannan azzalumin mutumin ba? Ba haihuwa kika yi da shi ba, balle a ce ko saboda 'ya'ya. Mama ta riƙe hannunta sosai ta jinƙe. Kai da ba za ki gane ba. Duk wani abu da kike ganin za ki iya yi ko kin iya a waje ne. Da zarar an yi aure labari ya sauya. Kuma ki roƙi Allah kar ya ɗora miki jarabawa son miji fiye da yadda yake son ki. Daga Hajiya har kai da tausaya mata suka yi, domin su duk 'yan kallo ne. Babu wanda ya san abin da take fama da shi, sai dai idan ta faɗa ko kuma shi ya faɗa. Kairu bata tada balli ba sai da dare yayi, ta ga mama ta shirya Yasir zai maida ta gida. A lokacin ta fara faɗa tana ganin bai dace a bar mama ta koma ba, bayan duk abin da ya yi mata, ba tare da an kira shi an masa gargaɗi ba. Ni ma dai haka na gani. Abin ya fara kaiwa ga duka? Ai ya kamata iyaye su shigo ciki. Ko da biki faɗa abin da ya haɗa ku ba, sai a yi masa gargaɗi. Ta girgiza Hajiya Kaltuma kai tana fashewa da kuka. A'a Hajiya, dan Allah, ba na son kowa ya ji. Kuma abin ai bai kai a ce za a saka iyayensa ba. Duk abin da ya faru laifina ne na faɗa muku. To Allah ya kyauta gaba. Tashi ku tafi. Kairu ta bi ta da kallo baki a sake tana ayyana idan ita ce ba za ta iya ɗaukar wannan iskancin ba. A mota babu irin nasiha da jan kunnen da Yasir bai mata ba, bayan ya yaba mata na ɓoye sirrinta da ta yi. Sai dai ba komai yake buƙatar ɓuya ba. Wani abin idan ya yi yawa, yana da kyau iyaye su ji saboda a ɗauki mataki. Na gode yaya, kuma insha Allahu zan ɗauki shawararka. Allah ya sawaƙe kuma ya kawo kwanciyar hankali a tsakaninku. Amin. Ta buɗe mota ta fita kamar ba ita ba. Aure mai saka ladabi in ji Hausawa. Ta tsaya a gurin har sai da ya rafas, mai gadi ya buɗe masa gate ya fita, sannan ta juyo ta shiga ciki. Huriya. Huriya ta shiga ɗakinta ta aje mata siyayya da suka yi, sannan ta fito ta shige ɗakinta. Namara kam ta daɗe a motar zaune, sannan ta fito ta rufe ta shiga cikin gida. Ko ina na falon ƙamshi yake, alama an sauke abincin dare don ma kamun magariba. Don kamun ta haura sama ta cire mayafinta ta shiga ɗakinta. A kan gado ta aje mayafin, kuma a kan gadon da ta zauna tana duba kayan shower gel ɗin da turare. Ta nufi ban ɗaki ta fara jera gel ɗin, sannan ta fito ta jera turaren, ta ɗauki ɗaya ta nufi ɗakin Huriya. Ko da ta shiga, Huriya na tsaye jikin windo rungume da hannayenta tana kallon waje. Huriya, ta jiyo ta kalle ta. Ga turare ɗaya ke amfani da shi, kuma ki tura min account ɗin sai na saka miki kuɗin. Amma dan Allah me zaki da su? Wani abu ne na sirri na yaya Namra, kar ki takura please. Shikenan, I trust you. Na san ba za ki wani abu mara kyau ba da har za a cewa ya baki kuɗin. You are not a bad girl. Namra ta yi magana tana kai hannu ta ja naman fuskarta cikin salon wasa. Huriya ta yi murmushi ta sauke kanta ƙasa. Namra ta aje mata turaren a kan gado, ta fice zuwa ɗakin Momi. Ta tura ƙofar ɗakin tana sosa kanta. Momi, wani kam sarauta nan suna da family da yawa ne? Momi da ke ƙoƙarin cire sarƙar zinarin da ke wuyanta ta kalle ta. Sarauta sunan kakansu ne, sai ya zama ‘ya'ya da jikoki suna amfani da shi. Me ya faru? Ba komai, kawai ina mamaki ne. Wani muka ji ana faɗa wai sarauta. Sunan da suke amsawa ne, kuma ba laifi suna da kuɗi kamar dai mu. Yanzu kuka dawo? Eh, na ji gidan sai ƙamshi yake, an sauke girki. Momi ta yi murmushi ta miƙe tsaye ta nufi ban ɗaki, Namra kuma ta kwanta a gurin ta ɗauki wayar Momi tana duba. Bayan fitan Namra, Huriya ta nufi gurin da turaren yake. Ta kai hannu ta ɗauka ta buɗe. Kamun ta shinshina ƙamshin sa Kairu ta turo ƙofar ɗakin ta shigo a kufule. Waya a hannunta, ba tare da ta ce mata komai ba ta miƙa Huriya waya. Sai da Huriya ta fara kallon waya sannan ta kalle ta. Kairu ta daka mata tsawa. Ki karɓa mana! Ta karɓa da sauri ta kai kunnenta ba tare da ta san waye ba. Huriya, ina matuƙar son yin magana da ke. Duk abin da kika ji a kaina ƙarya ne. Kawai Kairu tana faɗan sa ranta ne. Huriya ko kallon Kairu kawai take, wayar kuma a kunnenta ta kasa cewa komai. Hello? Are you there? Ta sauke wayar ta miƙa Kairu ba tare da ta ce komai ba. Kairu ta karɓi wayar ta kai kunnenta. Ba ta son magana da kai, ya kamata ka gane mana. Yeah, that is because you told her I'm bad person. Ɗazun nan babu kalan magana da bata faɗa min ba, a gaban mutane, kuma duk laifinki ne. Ta ina abin kuma ya zama laifi na Adam? Ni ban faɗi wata magana mara kyau a kanka ba. Idan ma zan ɓata ka ko in zage ka ai kamar na yi wa kaina ne. Cikin fushi ya tsinke kiran ba tare da ya sake cewa komai ba. Ita kuma ta kalli Huriya. Dama kowa da wanda ya raina. Cikin mutane kika ci masa mutunci? Kuma kika ce masa na ce yana shaye-shaye? Ni ban ce kin ce ba.
Amma dai kin masa cin mutunci a gaban mutane ko? Ta yi shiru. A take kai da ta kai mata duka a baki, dama tana jin haushinta. Tana ganin saboda ita yayanta ya mata duka, ya ci mutuncinta a gaban abokanta. Yanzu kuma saboda ita, Adam ya kira yana faɗa mata magana sa ransa. Haba yayi Kairi. Au, haba ne ma? Ni banza, kika sa aka yi min duka, munafaka 'yar ƙasan wuta. Haka kawai kika ja min cin mutunci da duka a gaban jama'a. Ta kai mata duka a fuska. Huriya ta matsa baya ganin tana son ta yi mata illa. Wallahi tallahi sai na miki fiye da abin da kika min Huriya. Sai na ɗanɗana miki baƙin ciki. Huriya dai bata ce mata komai ba sai kallonta take. Kare ta yi kwafa ta juya ta fita daga ɗakin. Sai kuma ta dawo da sauri ta nuna ta da yatsa. Saura kuma ki faɗa wa yaya Adam ya kira ki na kawo miki waya. Ki ga yadda zan taka wuyanki. Waɗannan ƙasusuwan na jikinki duk sai na karya su. Ta yi kwafa a karo na biyu sannan ta fice. Huriya ta zauna a bakin gadonta tana taɓa bakinta da ke mata zoge. Allah ya saka min. Ta faɗi idanunta na cika da hawaye. Sai da ta gama taɓa bakin sannan ta tashi ta ɗauko biro ta rubuta akaunt ɗin nata ta fice daga ɗakin. Ƙofar ɗakin Namra ta fara tura, ganin bata ciki yasa ta aje mata takarda akan gadonta, ta juyo ta fito. Ta sake koma ɗakinta ta ɗauki littafin da Gogo ta bata na addu'o'i. Ta sauko gadin. Sai da ta zauna sannan ta buɗe ta fara karanta addu'o'in yamma. Hajiya Kaltume. A waya ta labarta malaminta abin da ya faru. Tana haɗa masa da magiya tare da alƙawarin yi masa duk abin da yake so, matuƙar ya taimaka mata mama ta samu kan mijinta. Haba malam, kai da ka ƙara kwantar min da kan Alaji, kuma ga iyamu ma sai labari za a ce, amma wannan ya gagare ka? Ba gagara ta yi ba Hajiya, wato yaron nan iyayensa suna tsaye ne a kansa. Duk lokacin da za mu yi aiki, ba ma samun sa, ko da ma ya kama za ki ga abin ya bi ruwa. Amma duk da haka za mu ƙoƙarta. Zan sake masa aiki mai ƙarfi. Don Allah a taimaka, wallahi yanzu ba ni da tashin hankali sai na yarinyar nan. Ka san yadda uwa take ji idan ta aurar da ita a gidan tashin hankali. Burina a ce tana zaune da mijinta lafiya kamar yadda nake da nawa. Kar ki damu, za mu yi haka. Yau da daren nan akwai wuridin da zan yi mata, komai zai wuce. To shikenan, zan sako maka na gora yanzu a account, insha Allah. Hajiya kenan, to sai na ga saƙonki. Da haka suka yi sallama. Bata aje wayar ba ta kira aminiyarta. Sai da ta fara shimfiɗa mata halin da suka samu mama, sannan na malam ya biyo baya. O, wannan yaro dai ya zama butulu. An yi aure lafiya lafiya ashe mugu ne? Ai ni da na san haka yake wallahi da ba zan yarda ta aure shi ba. Dama can ni bai wani kwanta min ba. To yaran zamani ne, ko kin hana ta ai ba za ta hani ba, saboda tana son shi. Kuma wani ba za a gane halinsa ba sai an yi auren. Amma dai malam ya ce min ai zai yi aiki yanzu. Ai haka yafi. Ni wasu mamaki ma suke bani fa. Ki duba ko yarinyar nan Afra yadda aiki bai kama ta. Da yana kama ta ai da yanzu ta bar gidan nan. Amma sai kashe kuɗi nake a banza ko gezau. Shi ma ya ce wai iyayensa suna tsaye a kansa ne. Amma duk da haka na san ba zai gagara ba. Kar ki so ganin yadda mama ta lalace kamar mara lafiya saboda babu kwanciyar hankali a gidan miji. Ai kam dole a tashi tsaye. Ni ma na kira shi domin na ji alamar motsi a cikina. Hajiya Kaltuma ta zara ido kamar ƙawarta tana gabanta. Motsi kuma? Wallahi, na faɗa masa sai ya ce wai na bashi lokaci zai bincika ya ga me kenan. A jiya dai na fara jin abin. Haba Hajiya Fati, kuma kike magana kamar kina ƙalau? Ai zama bai gamu ba. Kira shi yanzun nan. Idan ma zuwa ya kamata ya yi, sai ya zo a yi abin da ya dace. An samu an danna abu shekara 3, yanzu kuma a ce labari ya canza? Ai yanzu ne za mu fi shiga tashin hankali ma fiye da baya. Ni ma ai hankalin na ba a kwance yake ba. Ina jira ne na ji daga gare shi. Muna ajiye waya yanzu nan ki kira shi. Har sai kin jira ya kira? Ai me nema bi yake yi? Kira shi yanzu nan. To Hajiya. Hajiya Fati ta katse kiran. Ta shiga kwantat ɗinta ta nemo nambarsa da ta yi saving da yaya malam saboda ɓadda kama. Fuska ta shimfiɗa da damuwa ta kara wayar a kunne. Sai dai har kiran ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kiransa ya sake katsewa amma ba a ɗaga ba. Sai a na biyar a lokacin da hankalinta ya kai ƙololuwar tashi. Yana ɗaga kiran sai da ta sauke ajiyar zuciya tana jin wata rahama ta sauko mata. Salamu alaikum. Malam, ina ta kira baka ɗaga waya ba, lafiya? To, Hajiya gane dai, alhamdulillah. Tana ƙoƙarin karanta damuwar da yake son aika mata ta sautin muryarsa ta ce ba lafiya ba malam. Me ya faru? Akwai wata matsala ne? Babba ma ba ƙarama ba. Shi ya hana ni ɗaukar wayarki. Ni kaina ina cikin tashin hankali.
Ta miƙe tsaye sai kuma ta koma ta zauna. Malam, faɗa min me ya faru? Malam ya shiru kamar baya gurin, can kuma ya numfasa cewa to Hajiya, cikin nan ne ya sake tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya malam, ya aka yi haka ta faru? Ni kaina abin ya bani mamaki. Shi yasa na ce ki bani dama na yi bincike. Kuma da na yi bincike na gane yadda matsalar take. Sai dai maganinta ne da wuya. Kamar ya malam, na shiga uku. Ta miƙe tsaye a gurin ta fara safa da marwa tana kukan da babu hawaye mai cike da tashin hankali. Baki shiga uku ba, in dai zaki iya. Domin wannan mafitar da na samu, na sha wahala kam, amma kuma ƙarshe ce. Malam, faɗa min kai tsaye don Allah, ka sa ni cikin ruɗani. Wato aljanun da muka sa suka yi aikin nan, su suka warware shi, kuma suka waiwayo suna buƙatar wani abu a gurinki mai girma. Faɗa min malam in ji idan abin da zan iya ne. Kana ta ƙara jefa ni cikin tashin hankali. Wato Hajiya magana ce da nauyi, sai dai ya zama dole a faɗa. Hajiya, aljanan nan suna buƙatar kwanciya da ke. Hajiya Fati ta ɗora hannu a kai ta matsa baya. Ni kuma? Ina aljani ina mutum malam? Yayi dariya da ke ƙara tabbatar da gaskiya abin da yake faɗi. Hajiya kenan. Ai su ma suna son mata sosai fiye da yadda ma mazan bil'adama suke son mata. Shi yasa suke auren matan Hausa. A take hankalin Hajiya Fati ya ƙara tashi. Malam, ni ai ka ƙara firgita ni. Ni ba yarinya ba balle a ce sun ga wani abu a jikina ya burge su. Ko tsohuwa ce ke babu ruwansu, matuƙar kin yi musu. Balle ki Hajiya jikinki ma ai ba za a ce kin yi shekarunki ba. Ga ki fara, kin san aljanu suna son faran mace. Don haka ki nutsi ki yi shawara da zuciyarki. Kuma kar ki kuskura ki faɗa wa kowa domin suna nan tare da ke, kuma sun ce ba sa son magana. Saboda haka ki shawara da zuciyarki, duk abin da ta yanke miki sai ki yi amfani da shi. Amma lallai kin ji abin da suke buƙata. Amma malam, ba za a iya ba su wani abin su haƙura ba? Babu wani abu da suke so sai abin da na gabatar miki. Wato abin da baki sani ba shine, kamun na same ki da maganan nan, sai da ni ta lallaɓa su, amma ina suka ƙi yadda. Dama na san zaki tsorata ai, amma ina son ki kwantar da hankalinki. Ba wai zai zo miki a mutum ba ne, cikin jikina zai shiga, kuma babu wani abu na da zaki ga ya canza. Ni ɗin dai zaki gani a zahiri, amma a baɗini ba ni ba ne, aljani ne. Shikenan malam, zan yi shawara. Ta sauke waya cikin tashin hankali. Ta rasa ta ina ma za ta fara tunani. Anya aljanin ke buƙatar hakan ko kuma malam? Ta ina aljanu za su ce sai sun shiga jikin wani sannan za su kwanta da ita? Har ta fara laliban nan ba Hajiya Kaltume, sai kuma ta tuna ya ce mata aljanun sun ce ba sa son magana. Kai! Kai! Wannan bala'i da me ya kama? Wannan tashin hankalin duk na menene? Abin da ban yi a ƙuruciyata ba zan yi yanzu? Haka ina ji ina gani yara ƙanana suka keta min rigar mutunci. Yanzu kuma ga wata sabuwar matsalar ta fuskanto ni. Ta kuma idan ba amince ba, zai ce cikin nan bayyana zai yi. Idan kuma hakan ta faru ya zan yi a idon duniya? Ta fashe da kuka sosai, ta sako ƙasa ta zauna tana kuka har wani gurnani ke fita. Wannan yarinya Afra kin cuce ni. Ba dan ke ba da ban san ƙofar gidan kowane malami ba. Da yanzu duk wannan bala'in bai same ni ba. Saboda ke ɗan abin da Alhaji ya bar min duk ya ƙare, kuma ban samu biyan buƙata ba. Duk da matsalar ba taki ce ke kaɗai ba, tunda zuwan na Kaltuma ne, kuma ita ba a mata komai ba. Gashi ta samu biyan bukatarta, ni kuma ina cikin bala'i. Kuka take sosai tana ƙara jin tsanar surukarta a cikin ranta. Ta yi kuka sosai har sai da idonta ya kumbura, baƙin ciki ya haɗe mata. Idan cikin nan ya bayyana babu wanda zai yarda a daji ta samo shi, domin shekara 3 yanzu da faruwar abin. Sannan kuma bata san abin da za ta faɗa a ɗanta da ‘yan uwanta ba. Gashi kuma ba za ta iya amincewa da buƙatar aljanun malam ba. Idan ta tana da fasan da ke ƙafa ma sai ta ji kamar za ta yi amai, balle kuma a ce ta kwanta gado ɗaya da shi. Ba ƙauyen da goro ya gama wa fenti a haƙwara, mutumin da bai wuce ya zama mai gadin gidanta ba. Har aka kira Isha kuka take, ko ta haƙura idan ta tana sai ta ji kukan ya dawo mata. Ita ba da samun nasara ba, ita da kwasar ciki, ga kuma buƙatar malam a yanzu. Da zuciyarta take shawara, ko dai ta ƙyale shi ne ta nemi wani malamin. Ta wani ɓangaren kuma tana ganin kamar kamun ta samu wani malamin da zai kwanta mata da cikin kamar yadda wannan ya abu ne mai wahala. Kuma bata ma san sharrin da zai iya binta da shi ba. Ta kuma san cikin ba zai ciri yanzu ba. A lokacin da yake wata 3 ma an faɗa mata akwai matsala a zubarwan, bayan kuma ta sha magani bai zube ba, balle kuma yanzu da ciki ya sha kwanci shekara 3. Carbin da ke hannunta kawai take ja, ta ma rasa ta ina za ta fara. Salati za ta yi ko tasbihi Ko istighfari. Gaba ɗaya ta rasa abin da ya kamata ta yi. Sai kuka kawai take tana juya carbin. Haba dai Hajiya Fati. Babu ruwan Afra. Son zuciyarki dai ya kai ki ya baro. Kuma dama shi son zuciya ai ɓacin zuciya. Sa aljanin malam manya. Ko Hajiya Fati za ta amince da buƙatar malam? Ko za ta canza layi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.